Wato izuwa yanzu fa an tabbatar da mutuwar gwamman mutane yayin da masu aikin ceto ke ci gaba da zaƙulo waɗanda suka makale biyo bayan wani mummunar ambaliyar ruwa da ta wakana a yankin Texas da ke ƙasar Amurka. Yayin da a ɓangare guda a yau ne shugaba Benjamin Netanyahu na ƙasar Isra'ila yake fatan tura jakadunsa zuwa ƙasar Kuwait a biyon bayan tattaunawar da ake yi da ƙungiyar Hamas na ganin an sako waɗanda aka yi garkuwa da su tun a ranar 7 ga wata. Sai dai a ɓangare guda a yau ne ministan ƙasar waje na Rasha ya tura da saƙon murna ga miliyoyin 'yan ƙasar Amurka biyo bayan yau suke shiga ranar demokuraɗiyya a ƙasar Amerika. Sai kuma a ɓangare ɗaya attajirin duniya wato Elon Musk a jiya ya ayyana sabuwar jam'iyya ta American Party, inda ya ce a halin yanzu jam'iyya ɗaya ce mai mulki a America, inda hakan ya zama tamkar wani mulki na mallaka, inda ya ce mutane suna buƙatar hope, ya kamata a dawo da mutane 'yancinsu. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Wato a jiya ne babban attajirin duniya Elon Musk ya wallafa a shafinsa cewa jama'a suna buƙatar 'yanci a America, kuma babu wata jam'iyya da ke mulkin America face jam'iyya ɗaya. To ya kamata a dawo da jama'a hope ɗinsu, a dawo musu da ƙwarin gwiwa, sannan kuma jama'a suna buƙatar 'yanci. Saboda haka zuwan American Party za ta kasance wata jam'iyya da za ta cire wa Amerikawa kitse daga wuta. Lamarin da shugaba Trump fa ya jima yana suka, inda ya ce matuƙar attajirin Elon Musk ya ayyana wani abu wanda zai kawo tasgaro a cikin tafiyarsa, to ya tabbatar da cewa zai janyo wa attajirin dukan wani subsidy. Saboda ya ce ba tare da sahalewa Amurka gurin sanya kudadenta a kamfanonuwan shugaba Elon Musk ba, to hakan tamkar durƙushewar Elon Musk ne, wani zai sanya wa attajirin tattara inasa inasa ya fice daga Amurka ya koma ƙasarsa ta haihuwa wato South Africa. To sai dai biyo bayan gargaɗin na shugaba Trump, Elon Musk fa ya yi kunnen uwar shegu, inda a jiya ya ayyana samar da babbar jam'iyyar hamayya wato American Party, kuma miliyoyin mabiyansa a shafin X sun yi maraba da jam'iyyar, kuma da alamun tafiyar jam'iyyar za ta yi ƙarfi a nan ba da jimawa ba, inda za ta fara gudanar da manya-manyan tarukanta a ƙasar Amurka. A ɓangare guda kuma ƙasar Kuwait ta tura da saƙon jaje da ta'aziyyata ga miliyoyin 'yan ƙasar Amerika, musamman 'yan yankin Texas waɗanda suka rasa ransu da kuma iyalansu a mummunar ambaliyar ruwar da ta wakana a yankin na Texas a jiya, wadda aka tabbatar da mutuwar gomman mutane, yayin da zuwa yanzu masu ceto ke ci gaba da nema domin neman waɗanda ba a gansu ba a mace ko a raye. A ɓangare guda kuma a yau ne shugaban Isra'ila wato Benjamin Netanyahu ke shirye-shiryen tura waɗanda za su shiga tsakani a tattaunawa da ake yi a yankin Qatar domin ganin an sako fursunonin yaƙin da Hamas ta yi garkuwa da su a sun ranar harin 7 ga wata, inda yake fatan cewa tattaunawar za ta cimma matsaya domin ganin an sako waɗanda suke riƙe a hannun Hamas don ganin cewa sun dawo gida, a ci gaba da ƙwarya-ƙwaryar tsagaita wutar da shugaba Trump ya jagoranta ta tsawon kwanaki 60. To amma a ɓangaren ministan tsaron Rasha wato Sergei Lavrov ya tura ga ƙwarya-ƙwaryen saƙon taya murna ga Head of State na America wato Marco Rubio, inda yake taya shi murnar shiga ranar demokuraɗiyya ta ƙasa Amurka. A lokacin kuma da yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine yake ƙara ƙazanta biyo bayan wasu hare-hare wanda Rasha ta kai babban birnin Ukraine wato Kiev, wanda harin tun bayan barkewar yaƙin ƙasar Ukraine ba taɓa ganin farmaki irin wannan ba. Kasancewa farmakin an kai shi da ɗaruruwan jirage drones tare da ƙarin harba makaman missiles a cikin yankin na Ukraine, wanda hakan ya jawo babbar barna da rushewar manya-manyan gine-gine a birnin, wanda an tabbatar da mutuwar wasu adadin mutane tare da raunatar wasu da dama.